Yace summa wallina ashiya'a, bayan hakan nan sai aka jibintar da mu da wa'ansu al'amurka. Manzon Allah ya tafi ya bar mu, duniya ga ta nan mun same ta gwargwadon hali, muka rinka shiga muna fankamawa, muna rayuwar duniya, mu taɓa can mu taɓa can. Ya ce to wannan rayuwar da muka yi, la ma adari ma hali fiha, ban san ya za ta kasance muni ba. Kaga na shiga ruɗu yanzu, yanzu ni da kaina na sani na shiga ruɗu saboda abubuwa. Fa idza ana mutu, ya ce to da Allah idan na mutu, fala tashabanni na'ihatun wala naru, kada masu ihu da kururuwa su bi ni, kada wadda ta zo ta mini ihu da kururuwa dalilin mutuwa ta saman gawa ta, kada a zo a rinka irin biki na wuta na kaza, abubuwa na bid'o'i, kada a muni. Yace fa idza dafantumuni, ya ce idan kuka binne ni, fa shunnu alayya turaba, ma'ana shunnu shine ku tura ƙasa. In aka yi ma a wannan misali ala wannan amfani da shunnu kamar shinna wani abu da Larabci ana ji, amma yana nufin sabbuhu qalilan qalilan, ku dan tura min ƙasa a hankali hankali, ku tura min a kabari na hankali da hankali hankali, ku cika ƙasa. Summa aqimu haula qabri, sannan ku tsaya saman kabari na, qadara ma tunharu jazurun jazurun, gwargwadon yadda za a yanke raƙumi, wa yaqsumu lahmuha, a raba naman shi. Summa asta'ani hatta asta'anisa bikum, ya ce dan in hudda kewa da tsayuwarku, wa anzuru ma uraji'u bihi rusulu rabbi, in samu abin da zan maida na amsa tambayan 'yan aiken Ubangiji na. Wannan gaba ce muka ce za mu yi bayani akan yadda ya kamata mu kasance idan mun je kabari. Kuma wannan shine hujja daga cikin hujjoji wanda ba shi kaɗai ba ne ba, ba shi kaɗai ba ne ba yake nuna yadda manzon Allah yake ya kasance idan ya je makabarta. Manzon Allah sallallahu alaihi ya karantar da yadda ake yi idan an je makabarta. Wannan yana daga cikin abin da shi sahabin nan yake gayawa, abin da suka karanto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kina kaga idan aka binne mutum a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a gargajiyar mu ko abin da muka saba, a yanda manzon Allah ya karantar a tsaye ake. Kenan dan Allah, da wanda ya tsaya ya yi addu'a shi kadai a jikin kabari, da wanda ya duka kuma ya rinka yanke ma mutane irin addu'ar da suke yi, wane ne abin zargi, wane ne abin wanda ya kamata a ma magana? Tabbas in za a yi adalci an sani wanda ya zamna yake ta ku yi kaza ku yi kaza, shi ya kamata a ce ina ne hujjarka. Kai da za ka tsaya bakin kabari ka nemo ma wanda yake cikin kabari gafara, ka ce Allah ya yafe mai, Allah ya sa ya amsa tambayoyi, Allah kai ta irin wannan addu'o'in, wallahi kana da hujja, manzon Allah ya karantar da kai. Shi kuma wancan wanda yake duka yana yi kawai ƙwallon ka ne, ma'ana tunani ne irin na wani daga cikin wa'ansu waɗanda suka yi tunani suka ga haka ya dace su su yi. Wanda shine hatsari, muka ce hatsari in a duk abin da adda kai karantarwa ta manzon Allah a ciki sallallahu alaihi wasallama, to mu takaitu da karantarwa manzon Allah, duk karantarwar wani to mu bar mai kayan shi. Kuma wannan ne kaɗai zai haɗa kan musulmai, shi ne zai kawo musulmai wajen daidaituwa al'amarinsu, in ya zama kowa ya yi watsi da ra'ayinsa ya kama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ya zama cewa addini duk wanda yake wani abu ya zai zama cewa yana da hujja. Yanzu wannan hadisi ɗaya ne daga cikin hadisi muka ce Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, yana gaya mana cewa idan an binne mutum ashe tsayuwa ake a kewaye da kabarinsa ana mai addu'a. Kuma ba addu'o'i ake wurr a tahi ba a watse da gaugawa, ana yin addu'o'i gwargwadon lokaci da mutum zai iya. Kaga shi har wasiya ma yayi, ya ba su irin lokacin da za su tsaya a jikin kabarinsa, don yana fatan ‘yan uwan shi ne su tsaya, Allah ya ji zance, ya ji addu'o'insu, Allah subhanahu wata'ala ya tausaya mai, ya tabbatar da shi wajen amsa tambayoyi da mala'iku za su mai a wannan lokaci.
Dama manzon Allah ya ce idan aka binne mutum, mala'iku za su zo su mai tambaya. Shine sai manzon Allah ya ce masu sahabbai, ku roƙon mai tabbatuwa domin ya amsa tambayoyin, don yanzu ana mai tambaya. Haka mu ji tsoron Allah. Kada ka ce wai in na tsaya wai za a rinka kallo na a ce mun kaza. Wanda ya zauna shi ya kamata a kalla a gaya mai kaza. In mai ɓanna bai ji kunyar yaɗa ɓannarsa ba, kai da kake saman gaskiya bai kamata ba kuma ka ji kunyar yin gaskiya ba. Wani fa ya sani, ya ji karatu, ya yarda, ya yi komai, amma in ya je kawai har ya yi tsaye sai ka gani wai ya ja kanshi ya zauna, wai dan kan mutane su ce ya kawo sabon abu. Su ne suka kawo sabo, ba kai ba. Su da suke zaman nan wallahi su suka kawo sabo. In dai da addini, suna addini ne, su suka kawo sabon abu. To wannan kuma yake nuna ma mutane ba addini bai sha musu kai. Kawai mutane harkar su ta gargajiya suke bugawa. Sai ku je makabarta ku 100, in an yi sa a samu mutum 10 waɗanda suke ƙoƙarin yin ya manzon Allah ya yi. Sauran kawai abin da aka saba ana yi a garin suke so su yi, shi suke so su tabbatar. Shi yasa za ka ji wani ɗan gwaninta, ɗan gwada ana iya dan shi har ma ƙoƙari yake maka magana. In za ka tura ƙasar gaba sai ce ba ta ba a tura ta. Shi zai ta gaggaya muku abubuwa, shi ba kunya ba tsoron Allah, ba ya da hujja ko ɗaya. Kawai dai son ra'ayinsa ne ya ce wannan ƙasa ka a taɓa ta.
Ba da ya kamata ne.
Haka ya kamata inda da akwai mu a ce muna karanta addini, mun san addini. In za ka zo ka yi raddi, kai ma baka san ma me hujja ba. Wani zai je da rikici, shi kuma baya da hujjoji da dalili, shi ma a yi ta rikici da shi, a yi ta rigima. Ya kamata kai ma lokacin da za ka je irin wani abubuwan, ya kamata a ce kana da dalili da hujja. Shi yasa muka ce mu tsaya kan wannan hadisin, dan yau ko gobe duk wanda zai je ya tsaya a saman makabarta ya tabbata cewa ga ɗaya daga cikin dalilai da yasa ya yi hakan. Ba ya haka ba ne ba don ya saba ma wa'ansu. Ka san Allah ya fitini wa'ansu daga cikin mu waɗanda so suke komi su saba ma wa'ansu, su kuma wai ba tare da dan suna da hujja ba, a kawai shi dai ya saba a yi magana akan shi, wani yana son haka. To kaga shi ma kuskure ne mutum ya zama yana bin wannan ka'idar da suke cewa khalif tu'raf, kai ka saba domin a san ka. Da ƙoƙari yake daman kullum ya ji wata gaskiyar da ake tsammanin gaskiya ce wanda wa'ansu ba sa yi, shi ya yi domin ya saba wa'annan jama'ar, ya nuna duk ba su iya ba, kuma ba shi ba ake so. Duk addini in za ka yi, kai addinin ka dan Allah. Kada ka yi addini dan ka kumyatar wani ko ka husatar da wani ko ka saba ma wani. A ka yi addinin ka dan Allah, ka yi addinin ka kuma dan bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Wannan karatu ne wanda yake da buƙatar a karantar da mutane. Ina ga yanzu shine ake ana yin wannan kitabul jana'iz ko a nan a wannan majalisa ana ahkamul jana'iz. Kenan dan Allah ya anguwar Zango, ku yi ƙoƙari ku halarci ahkamul jana'iz, ku rinka jin yanda manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance yana mu'amalantar mamata. Kada mu rinka yin abu da son rai da son kai kawai muna abun ana babin salatul ghaib, babi na sallar wanda ya mutu inda ba ana tsammanin ba a mai sallah ba, da sauran dai maganonuwa na malamai a ƙarƙashin ta haka. Dan Allah duk addinin mu mu yi ƙoƙari mu yi abu da hujja. Kada ka yi tamahani in ka mutu ka shiga kabari, tambayar da za a maka ya ba kai addini mutanen ku ba ko kabilar ku ko ƴan garin ku ba za a tambaye ka haka ba. Za a tambaye ka ne akan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ko ka sani dai wasu abubuwa da ake a garin ku ma, in ka kewaya daga masallacin ku na Zango ka je wata anguwar, za ka ga cewa ya sha bamban. Wannan alama na cewa lalle ɗaya daga cikin ku ko dukkaninku ba manzon Allah ya karanta. In na manzon Allah ne ɗaya ne. In ka zo daga nan ka tafi Makka, irin shi za ka gani. In ka je China, irin shi za ka je. In ka ga Amurka, irin shi. Duk inda za ka je, in dai na manzon Allah ne, iri guda ne, baya canzuwa. Wallahi in dai irin na manzon Allah ne, duk inda ka je baya canzuwa. Amma in ba irin na manzon Allah ba ne ba, to wallahi zaka da ka shiga wata kabila zaka ga ya canza, da ka shiga wani gari zaka ga, da ka shiga wata anguwa zaka ga ya canza. Wannan shine bayani da muka so mu yi. Amma mahallin shahidi na babin shine bushara wa ɗan uwa musulmi. Allah sa mu dace.